Ku 'yan siyasa namu ne, amma ba mu san kowanne daga cikin ku ba. Ba mu da jam'iyya. Duk kuma wanda iya ta aura, to baba ne. Wanda duka, so, saboda haka idan aka zo aka yi zaɓe, duk wanda Allah ya bawa wannan mukami, to wallahi shi za mu biyayya, mu mubaya'a gare shi. Domin ko addinin Musulunci an ce Allah ya umarce mu da mu yi wa Annabi biyayya, mu kuma yi wa shugabanni biyayya. To saboda haka me zai sa mu tayar da hankulanmu bayan mun san cewar dukkaninmu mun fito daga shiya ɗaya, daga jiha ɗaya, watakila ma 'yan uwan juna ne, ra'ayi ne kawai ya bambanta na siyasa. Shi yasa wannan yake a wannan ɓangare, wannan yake a wannan ɓangare. To mu sani da cewa yaranmu su ne waɗanda ake amfani da su wajen tada tarzoma. To bayan jami'an tsaro sun tabbatar da cewar sun ba da agaji wajen wanzar da zaman lafiya, to kuma 'yan siyasa, na faɗa da Turanci, a taƙaice zan yi da Hausa. Ni ne muƙaddashin Inspector General da ke kula da shiyar arewa maso yammaci ta Najeriya. Kuma na zo nan ne domin nuna biyayya ga magana da shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari ya faɗa, da yadda ya wa duniya da Najeriya da Afirka alkawarin cewar insha Allah shi kam ya san lokacinsa ya zo ƙarshe, kuma ya yi alkawari da cewar ba zai miƙa mulki ga wani wanda ba 'yan Najeriya ne suka karɓa ba. Ya yi alkawarin cewa zai yi gaskiya, zai riƙe amanar da 'yan Najeriya suke. A saboda haka ya ce duk wanda 'yan Najeriya suka zaɓa, shi ɗin nan in aka tabbatar da shi ne wanda aka zaɓe shi, to insha Allah shi zai miƙa wa mulkin, ragaman mulkin ƙasar nan. Domin me? Domin a zauna lafiya mu ci gaba. Da dalilin shi shine a ƙasa ba yadda za a yi ta ci gaba idan babu zaman lafiya. So saboda haka kuma kula da cewar Najeriya ƙasa ce wadda a duniya ma daban take, ana ganin ta daban take. A Afirka, Najeriya ake kallo, kuma sauran ƙasashe ma na duniya suna kallon cewar in yau Najeriya ta yi zaɓenta cikin lafiya da lumana ba tare da wani tashin hankali ba, ba ma Najeriya ba ko Afirka, wasu ƙasashen ma na duniya za su yi koyi da abin da muka yi. Kuma a koda yaushe dukkan ɗan ƙasa na gari abin da yake so shine yau a ce ƙasarsa ita ake gani da mutunci da karama a idanun duniya. Saboda me? Saboda kuwa wannan ne shi kansa Inspector General, shugaban rundunar 'yan sanda na ƙasa, yake ya ce mana mu masu kula da shiyoyi guda shida na ƙasar nan akan mu zagaya mu yi wa mutanenmu magana, mu ja musu kunne da gargaɗi akan cewar a zauna lafiya. Zama lafiya shine abin da zai kawo mana ci gaba a rayuwarmu da kuma ƙasarmu, wadda a yau da gobe za mu yi alfahari da ita. Domin me? Ba mu da wata ƙasa da za mu kira tamu a duniyar nan banda Najeriya. So saboda haka, shin za mu lalata ƙasarmu ne ko za mu so mu ci gaba? Na tabbatar dukan mu a nan muna so ne mu ci gaba, kuma mu ga cewar ba ma a nan ƙasar mun ci gaba ba, a idon duniya ma duk inda aka ga ɗan Najeriya za a girmama shi, za a yi masa ladabi. To, zuwa na nan ba wai na zo ne akan kawai na yi wa 'yan sanda magana ba. A'a, sarakuna, malamai, da 'yan siyasa, shugabannin ƙungiyoyi da suke taimakawa da kuma masu sa idanu, dukkaninmu da 'yan jarida muna da ruwa da tsaki domin tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma Domin tabbatar da cewar zaɓen nan an yi shi lafiya, an kuma gama shi lafiya ba tare da tsangwama ba. A nan rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a shirye muke domin mu tabbatar cewa duk wani mai neman tashin hankali da kawo husuma a lokacin zaɓe, a shirye muke da mu tabbatar mun daƙile shi. Dokokin Najeriya suna nan, ba canza su aka yi ba. Kuma I don't know how to say it. The unambiguous irin dokokin Najeriya, wato a bayyane suke cewar duk wanda ya laifi akwai hukuncin da aka tanadar mishi. Kuma kamar yadda na ce, mu nan jami'an tsaro ba mu da wata jam'iyya banda federal government ta Najeriya. Mu dole ne ku magana wa 'yan jam'iyyarku, musamman yaranmu da ake amfani da su wajen kawo tashin hankali. Muna roƙon iyayen gida, iyayenmu, shugabanni, sarakuna da kuma shugabannin siyasa a kan cewar su yi amfani da ragowar lokacin da muke da shi wajen yi wa malamanmu da limamanmu na Musulunci da kuma na Kiristoci magana. Domin me? Domin su ma suna da magoya baya, domin su ja kunnen jama'a akan zaman lafiya. In ba a samu zaman lafiya ba, babu yadda za a yi mu ci gaba. Kuma shin za mu so mu yi abin da gobe za mu zo muna da na sani ne? To a saboda haka ne muke roƙonku da ku ba jami'an tsaro haɗin kai domin a yi lafiya, a zauna lafiya. Mun san jihar Zamfara da zama lafiya. Kada mu yadda wani bambanci na ra'ayi na siyasa ya sa mu kasance mun zama maƙiyan juna daga nan har zuwa wani lokaci. Saboda haka ne da wannan takaitaccen bayani nake roƙonku da cewa don Allah da Annabi a ba da haɗin kai, a tafi a zauna lafiya, kuma a guji yaɗa jita-jita, a guji yaɗa jita-jita. Jita-jitan nan ita take haifar da illa a ƙasa nan, musamman in kuka duba, in aka dubi rikicin da ya faru kwanaki, EndSARS. EndSARS ya faru ne akan wallahi magana ƙarya, magana ce ta ƙarya da bata faru ba, labarin ƙanzon kurege kawai shi ya kawo wannan, a rasa dukiyoyi, a rasa rayuka da dama a ƙasar nan, wadda har yanzu za ku ga cewa wasu abubuwan ma har yau ba a gyara su ba. Kuma yau wa zai so ya ga cewar abubuwan da duk aka lalata na ɗan takaitaccen lokaci, za a yi shekara da shekaru, kai da ni da kowa da kowa ana tatsan mu, muna biyan haraji, amma duk da haka bai isa gyara abin da aka lalata ba. Kowa ya sani, sai ka shekara da shekaru kana yin gini, amma rushewarsa ba sakan kaɗan za ka yi ɗan takaitaccen lokaci an gama rusa shi. Kuma saboda ganin cewar wannan lokaci shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban 'yan sanda da sauran shugabannin security agencies na Najeriya, ana so a tabbatar da cewar gaskiya da riƙon amana da kuma zama lafiya shi ya kamata. Babu wani ƙungiya, ɗan ƙungiya da ke sa uniform in banda waɗannan jami'an tsaro da kuka gani da DSS da suke sa farin kaya. Babu wani jami'i na wata ƙungiya da zai kasance ya taimaka wajen yin wannan zaɓe ba. Ba ma buƙatar taimakonsu a wannan lokaci. Domin me?
Domin waɗannan da kuke gani a uniform su ne waɗanda ƙwarewarsu wajen training da sauransu ta sa mu ba mu da wata siyasa, kuma ba ma alakanta kanmu da kowace siyasa. Amma duk wanda 'yan Najeriya suka zaɓa shine shugaba, shi kuma za mu yi mubaya'a, mu ba shi dukkanin tsaron da ya kamata domin ya tafiyar da harkar aikinsa a lokacin da constitution na Najeriya ya ba shi abin. So don Allah, da wannan takaitaccen bayani nake ƙara roƙonku da ku koma ku yi wa mutanenku da magoya bayanku magana domin a zauna lafiya, so that gobe za mu kalli junanmu duk da bambancin siyasa, mu ga cewar mun sumbaci juna a matsayin 'yan uwa, waɗanda kuma abin da muka sa a zuciyoyinmu shine ci gaban ƙasarmu da jiharmu da local government ɗinmu baki ɗaya. Salamu.